Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau za mu ci gaba da karatunmu na Hisnul Muslim, wato za mu tashi daga kan addu'a ta biyu har zuwa addu'a ta biyar bi iznillahi ta'ala.
Wannan ita ce addu'a ta biyu, du'a liman labisa saub, addu'a yayin sanya kaya. Idan za ka sanya tufa, wando ne ko riga, ana son ka riƙa karanta addu'a, sai ka karanta wannan: Alhamdulillahi allazi kasani hadha saub, ga sauran shi nan ƙasa, saub, wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwa. Kawai sai ka sa rigarka ko wandonka, za ka fara da dama. Ga ta biyu, ta uku nan, du'a'u liman labisa saubul jadid, addu'a yayin sanya sababbin kaya. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi, as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Wannan addu'a yayin da za ka sa sababbin kaya ne za ka karanta ta insha Allah. Ga ta huɗu kuma, addu'a liman labisa saubul jadid, addu'ar da ake yi wa wanda ya sanya sababbin kaya. Ka ga ɗan uwanka ya sanya sababbin kaya, to ga addu'ar da za ka yi mai kafin ka fara cewa wannan shadda akwai kyawu ko wannan kayan akwai kyawu. Ga ta nan: tubuli wa yukhlifullahu ta'ala. Ga sauranta nan ƙasa: ilbas jadida wa ish hamida wa mut shahida. Addu'o'i ne masu sauƙi. Ga kuma addu'a yayin da za ka cire kaya. Ma yaqulu iza wada'a saubahu, me mutum zai ce idan zai cire kayansa? Bismillah, da sunan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.